Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. Ina matasa, ga wata sabuwar dama ta samu. Wato wani sabon shiri ne wanda za a bayar da tallafin bashi zunzurutun kuɗi kimanin biliyan 1. Tun daga biliyan 1 abin da ya ƙasa za ka iya neman wannan wato tallafin bashin. Wannan dai wani sabon shiri ne, ko mu ce tallafi, mai suna BOI IDICE, wanda wato gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar wato Bank of Industry suka shirya shi domin ba 'yan Najeriya tallafin bashi domin su inganta ko su bunƙasa kasuwancinsu, wanda za su ba da bashin ne maximum abin da su iya bayarwa wato kusan biliyan 1, daga biliyan 1 abin da ya ƙasa. Da haka za ka iya karɓa tun daga miliyan 1, miliyan 2 har ya zuwa biliyan 1, shine adadin abin da za ka karɓa. To amma wani hanzari ba gudu ba, dole sai kana da rijista na CAC a kasuwancin naka. Kowace irin sana'a ce, in dai har kana da rijista na CAC, to za ka iya wato cike wannan tallafi kuma za ka samu insha Allah. Saboda haka idan kana buƙatar cikewa, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sai ka danna, kai tsaye zai kawo ka nan. Sannan kuma CAC ɗin ba wani abu ne mai wahala ba. A bidiyon da zai gabata na koyar da yadda ake CAC ɗin, yadda za ku same ta a kyauta. Saboda haka za a iya zuwa a duba domin a ga yadda aka yi domin ka mallake ta a kyauta. Daga baya kuma ka zo ka shiga, ka zo ka nemi wannan tallafin bashin. Da haka da zarar an danna link ɗin na ƙasan bidiyon nan ya kawo ka cikin wannan shafin, to za ka iya tsaya ka karanta ɗan bayani game da shi shirin da wanda suka samar da shirin da komai da komai. Amma dai ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, sannan kuma da haɗin gwiwar wato Bank of Industry. Sannan waɗannan abubuwan da kuke gani su ne ɓangarorin da za a iya bayar, wato ɓangaren wanda suka danganci waɗannan sana'o'in su ne ɓangaren da za a bayar da wannan tallafi a kai, wato tallafin bashin. Gashi nan duka wani duk irin sana'a ma ta danganci waɗannan abubuwan, gasu nan suna da yawa. To a waɗannan ɓangarorin za a bayar. To idan muka yi ƙasa a ɓangaren technology, nan ma gasu nan duka akwai waɗannan abubuwan da kuke gani. To sai mu zo nan inda aka rubuta "how to apply". To nan inda aka rubuta "apply now" ɗin nan, nan za mu danna domin ya kai mu shafin da za mu wato ainihin cike wannan shiri na bayar da tallafin. To da zarar ya kawo mu nan wurin kamar yadda muke gani, to nan shine inda za mu yi. To abu na farko, akwai step guda wajen huɗu. Idan muka danna nan wurin za mu gan su, gashi nan. Na farko akwai wato wannan company information ɗin. To sai mu fara da shi. Sai ka zo wajen company information ɗin nan, sai ka sa sunan kamfanin naka, sunan da yake wanda ka masa wato register. Yawwa, wanda ka masa register shi za ka shigar a nan wurin. Saboda haka sai ka rubuta kamar yadda yake a jikin wato CAC ɗin naka. Misali kamar haka. Ok, na ga alamun ba zai ci duka ba. To Hikima Digital Services Enterprises ne dai. To amma bai ci duka ba, saboda haka, ok, sorry. Nan company registration number ne, wato CAC ɗinka. Da haka sai mu zo mu duba CAC ɗinmu, sai mu shigar da ita a nan wurin. Sannan sai nan wurin da aka rubuta company name. Yawwa, nan a nan za mu rubuta wato sunan kamfanin namu. Sannan sai company short name, idan akwai short name na kamfanin sai ka sa. To in babu sai ka sa ainihin sunan ka baki ɗayan a nan wurin. Irin wani kamfanin akwai irin abbreviation ɗin nan da yake da shi, to in akwai sai ka sa, in babu kuma za ka ma iya barin sa haka. Sannan sai ka zo nan wurin ɓangaren wato business type ɗin nan, sai ka zaɓa business ɗin naka a wanne yake, a liability ne, limited nan, a register business name yake, to sai ka sa business name. Dan da ƙaramar CAC ce ba wata babba ba. So sai nan kuma kamfanin naka in ba babba ba ne. Sai nan kuma shine suka ce maximum amount da su iya bayarwa shine biliyan 1. To kai kuma guda nawa kake so karɓa? Misali za ka iya sa miliyan 10. Za ka iya sa miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 1 ko miliyan nawa dai sai ka sa. Bari mu rage. Misali mu ce miliyan 5 muke so. Sai ka zo nan wurin ɓangaren company type, industry type. To a wane ɓangare kamfanin naka yake, a technology yake ko a creativities yake? Sai ka zaɓa. Idan ka zaɓi technology, to sai ka zo business sector ɗin nan, sai ka duba abin da ya danganci kamfanin naka, abin da kamfanin naka yake. Akwai abubuwa daban-daban ga su nan, sai ka dudduba ka gani akwai a nan. Idan ka ga babu a nan, sai ka koma sai ka zaɓi wato creativities. Idan ka zaɓi creativities, sai ka dawo business sector ɗin nan, sai ka zo ka duba a cikin me kamfanin naka yake a ɓangaren. In baka same shi a can ba, to za ka same shi a nan. Sai ka duba a tsanaki, akwai abubuwa daban-daban.
wanda suka danganci business ɗin naka, to sai ka duba. Yawwa, sai ka zaɓa. Sai nan adadin ma'aikatanka da kake da su. To za ka iya sa adadin ma'aikatan naka. Sai ka zo nan wurin business address, sai ka sa address ɗin da business ɗinka yake. Sai shin kamfanin naka yana da waje irin already kana da shago ko kana da wani waje da kake? Idan akwai ka sa yes, idan babu sai ka sa no. Sai nan wajen shi kuma za ka ɗora bill ne wanda yake ɗauke da sunan address ɗin da kamfanin naka yake. Sai ka danna nan, sai ka shiga, zai kawo ka gallery na wayarka, sai ka zaɓi bill ɗinka, sai ka ɗora shi, amma kada ya wuce wato 20 MB. Sai nan landmark shine wani waje wanda sanannen waje wanda yake wajen address ɗin naka. Yawwa, sai number waya a nan wurin, sai ka sa number wayarka. Email address, za ka iya sa email address na business ɗin naka. Kuma za ka iya sa email address naka. Idan business ɗin naka yana da email address, sai ka sa. Idan ba shi da email address, sai business, sai normal email ɗinka, sai ka sa normal email ɗinka. To sannan sai ka zo nan, sai ka zaɓi state ɗinka, sai ka zo nan, sai ka zaɓi local government ɗinka. Bayan ka zaɓi local government, sai website idan akwai, da Instagram da LinkedIn idan akwai, idan babu shikenan. Daga nan za ka iya danna save to continue later, sannan za ka iya danna next. Idan misali kana so yanzu idan ka cike sai zuwa anjima ka ƙarasa, to sai ka danna save later. Idan kuma yanzu kake so ya wuce step da kai na gaba, sai ka danna next.
Wallahi, da farko ni ma ban yarda ba, amma da na fara bincike sai na gano cewa AI faceless content yana daga cikin manyan abubuwan da mutane da yawa suke samun kuɗi da shi. A cikin ajin nan, zan koya maka yadda za ka fara AI faceless content, tun daga zaɓar suna da niche har zuwa hanyoyin fara samun kuɗi da shi cikin sauƙi. Za kuma ka koyi Facebook, YouTube, TikTok da Instagram automation, yadda ake zaɓar niche da ya dace da kuma yadda ake fahimtar hanyoyin monetization bisa ƙa'idojin kowace platform. Abin da muka fi mayar da hankali a wannan class shine fahimtar tsarin AI faceless content daga farko har ƙarshe. Za ka koyi yadda ake samun audience daga tier 1 countries, zaɓen niche wanda ya dace, da kuma amfani da AI wajen sauƙaƙa aikin ƙirƙirar content. Idan kana son koyon AI faceless content daga matakin farko cikin tsari, wannan online class zai taimaka maka fahimtar yadda ake farawa da yadda ake gina content cikin hikima. Idan kana sha'awa, za ka iya tuntubata domin ƙarin bayani.
Kana danna next, to ya shigo mataki na gaba. Sai ka sa wato date of incorporation register, lokacin da ka fara wato business ɗin naka. Lokacin da ka ma register kenan. Sai ka sa, sannan sai nan lokacin da ka fara shi ma sai ka sa a nan 2000, shekarar da ka fara misali. To sai nan sai tax number idan kana da tax number. Idan baka da tax number, to abin da za ka yi, akwai wani shafi wanda za ka je ka rubuta sunansa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, tax.nrs.government.ng. Idan ka shigo, sai ka zo wajen corporate ɗin nan, sai ka danna. Idan baka san tax number ka ba na CAC, sai ka zo nan wurin inda aka rubuta CAC name, sai ka shiga, sai ka kwafo number ka ta CAC. Already dama kana da number CAC, ka kwafo number CAC, sai ka sa ta, ka danna retry ɗin nan, sai ka zaɓi company, okay, ka zaɓi business name, sai ka danna continue. Kana danna continue, to za su baka tax number ka wanda take kan wannan CAC ɗin, to sai ka yi copy ɗinta. Idan kuma kana da ita already, shikenan. Sai ka dawo wajen tax number, sai ka sa tax number ka. Sai wannan wato SCUML number, shi kuma wata number ce tasu ta wani abin nasu dai. In baka da ita, su ma nan sun ce ka bar wajen, babu komai. Sai nan wajen upload certificate, to sai ka ɗora certificate na CAC ɗin naka a nan wurin. Sai ka danna, sai ka ɗauko certificate ɗin naka, sai ka ɗora. To sai nan wurin shine wajen guarantor. Guarantor wanda kamar zai tsaya maka kenan. Sai ka sa sunansa a nan wurin. Amma ka tabbatar da sanayyarsa. Saboda haka ka tabbatar ka sa sunan wanda ka sani. Daga nan sai email ɗinsa. Nan kuma shi ma sai ka maimaita email ɗinsa.
Shikenan, bayan ka tabbatar ka shigar komai, sai ka danna next. Kana danna next, zai wuce da kai na gaba. Sai business owner, business owner, wato mai business ɗin kenan, kai kanka kenan. Sai ka duba anan wanne ne title ɗin ka, Mr ne ko waye ko waye, idan akwai. Idan babu kuma, bari mu sa Mr kawai. Sai ka sa, sai first name na mai business ɗin, last name, other name, date of birth ɗinsa, sai ka duba anan kai ma, shi ma sai ka sa. Yawwa, sai ka sa date of birth, sai state shi ma ka zaɓa, gender sai ka zaɓa, email address ɗinsa shi ma sai ka shigar da shi a nan wurin. Sannan ka yi confirming. Sai wa yake da suna, wato position ɗinsa, za ka iya sa, ok, position in organization. To wurin baya ba da alamun ma ka sa wani abin, shi kenan, sai ka rabu da shi. Yawwa, sai nan upload proof of address, address ɗin wajen kenan inda kake, sai ka yi ƙoƙari sai ka sa a nan wurin. Da passport sai ka sa, da nationality, wato national ID card, da NIN number, da komai da komai nasa dai duka sai ka shigar a nan wurin, gashi nan. To sai ka yi ƙoƙari ka sa address ɗinka, ok, hoton business ɗin naka sai ka sa shi. Amma ni kawai bari in ɗora wannan. Yawwa, daga nan sai matakin karatunsa, shi mai business ɗin kenan. Sai ka sa matakin karatunsa a nan. Sai wajen BVN, sai ka sa BVN ɗinsa. Bayan ka sa BVN, sai wajen hoto, sai ka shiga wurin, sai ka danna upload photo, sai ka je ka ɗauko hotonka. Hoton mai business ɗin kenan. Yawwa, sai ka duba hotonka, sai ka ɗauko shi. Yawwa, bari mu duba hoton a hankali. Yawwa, daga nan sai wajen NIN number, shi ma sai ka kwafo NIN number ka, sai ka sa ta a nan wurin. Yawwa, daga nan sai wajen residential, sai wajen state, shi ma sai a zaɓi state ɗin da ake so, ok, da kake. Wajen local government shi ma sai ka zaɓa. Kenan sai wajen identification type, abin da aka yi amfani da shi NIN number ne, sai ka sa NIN number. Sai nan wajen upload NIN number, sai ka yi upload NIN number ka a nan wurin. Yawwa, bayan ka ɗora NIN number ka, sai nan wurin shi ma sai ka zaɓi Najeriya. Sannan sai nan wajen CV ɗin nan, sai ka ɗora CV ɗinka. Yawwa, sai ka ɗauko CV ɗinka sai ka ɗora shi. To da zarar ya hau, sai ka yi ƙasa inda aka rubuta submit, kawai sai ka danna submit. To position in organization requesting a business number. To wannan wurin ne, bari mu ɗan duba sai mu gyara. To nan dai ya ƙi bamu dama mu rubuta ma. Dama wajen position ɗinka ne ka yi kamfanin, to kuma ya ƙi ba da dama ya rubuta. To amma nake tunanin ko network ne, to ba matsala, za ka danna submit ne dai. Daga nan inda ya bamu dama mu rubuta, in ka rubuta zai wuce. To bai wuce ba, yanzu na fi tunanin daga matsalar shafin ne. To amma dai nan shine mataki na ƙarshe. Dan da an ga duk yanda muka yi komai da komai, to baka da matsala. Abu na gaba kawai submit za ka yi. Idan ka yi submit, shikenan, ka gama kenan. Daga baya idan suka fara tuntuɓa, za su tuntuɓe ka. To amma tunda yanzu bai submit ba, za mu yi save to continue later. Idan muka yi saving, daga baya za mu zo mu yi a tsanaki. Yawwa. Za mu zo za mu yi a tsanaki daga baya. Saboda yanzu yana ta ba matsala ne. To kuma kada bidiyon mu ce za mu yi mu ɓata lokaci. Shi ya sa. Saboda haka za mu bar shi a nan. To wannan dai shine a ɗan taƙaice, da fatan an fahimci wato yanda ake cikewa.